Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci a channel ɗin tamu mai albarka ta BMK Global TV. Allah da yau zan nuna maka yadda na samu point Yuli point guda 40,000 a lokaci guda ɗaya. Kamar yadda kake gani nan wajen wallet ɗita ce, ina da guda dubu point 5,600, wanda wannan daga referral ɗina ne na same shi. Sannan kuma kamar yadda kake gani nan, in game task ne, gashi nan purifying Terra kowa duk gaba ɗaya, babu wani kowa season participation gashi nan. Sannan ga challenge nan, shi ma babu wani dai abu da ne. So kai tsaye bari in shiga game ɗin. Kamar yadda kake gani, wannan ita ce Yuli game, Yuli meter. To kai tsaye zan fara da kowa ɗin nan na can ƙasa, ma'ana ɓangare na huɗun ne. So kamar yadda kake gani, idan ka shiga za ka haɗa match ɗinka kamar haka. Gashi nan yana yi mun connecting, zai nuna maka haɗa match. To gashi nan na haɗa match. So yadda kake gani kamar haka, ni ne zan fara yin attacking. To ana buƙatar lambar ka mai rauni ka sa ta daga can loko yadda ba za a ɗora ma wata kai ba. Kamar yadda kuka gani a nan, na ɓoye shidan tana sama. Kun ga sai ya ɗora biyu tunda ba shi da shida da zai yi challenging ɗina. Ma'ana sai na saka ɗaya ta da take da rauni, sai na sa ta a can gefe. Da ya ɗora biyu, ni kuma sai na ɗora ɗaya. Da ya shi kuma sai ya ɗora mun one biyu kai samansa, kuma gashi ɗaya ce, ni kuma sai na ɗora masa biyu. So sai na juya wasan, ya zama na cewa ina da damar cin wasan aƙalla na shida. Da yanzu ina da shida point kamar yadda kuke gani, ina da kai shida, shi kuma yana da huɗu na damar cin wasa. So gashi nan dai yadda wasan yake tafiya kamar yadda kake gani. Gashi nan dai a haka yanzu ina da damar cin wasan na 5-5, shi ma yana da guda biyar, ni ma ina da biyar. To haka za ka dinga yin wannan wasan domin ya zamana cewa. So kamar yadda kake gani dai, gashi wasan yana ci gaba da tafiya. So ko ma baka yi nasara ba, kawai buƙatar sa ka buga wasan. So ba lallai sai ka yi nasara ba, ka damu kanka idan baka yi nasara ba. So amma in ka yi nasara ɗin dai yana da ɗan wani advantage, kuma game ɗin gaskiya tana da daɗi ma idan ka yi wannan ɗinta ka fara ƙwarewa a ciki. So za ka gani gashi nan dai katuka ne dai. To yanzu kamar yadda kuke gani, ni na yi nasara dai gashi a wasan, na yi winning ɗinsa da 7-3. So haka za ka zo ka dinga yin wasan, aƙalla ka yi sau 10. To wannan wasan yadda ya kaya kenan. Kai tsaye bari na fita, ba ci gaba zan yi da wasan ba. Na je na yi purifying Terra kuma na gani, tunda da farko na shiga ban same ta ba. So da farko dai ka fara shiga ka fara duba Terra ɗin, in ka samu to, in baka samu ba sai ka dawo ka koma test ɗin can kowa challenge. So gashi nan dai yanzu, to da alama ga Terra nan na samu. Wannan ita ce Terra, saboda haka gashi nan na yi purifying ɗinta. So kullum ana so ka zo ka yi purifying ɗinta ko da aƙalla sau ɗaya ne. Idan ka yi sau ɗaya za su baka wani point mai ɗan yawa. Sannan kuma idan ka ci gaba da purifying ɗin nata, nan ma za su baka wani point da yawa. So amma dai sau ɗayan ma idan ka yi ya isa, sai dai idan kana da wadataccen lokaci kuma ka iya zuwa ka ci gaba da yi. So baya ga haka kuma, to yanzu kun gani ga point ɗinmu nan. Idan muka yi refreshing kai daga nan wajen, idan muka yi refreshing muka shiga in game task kamar yadda kake gani, in ka shiga in game task, to gashi nan kun ga mun yi challenging ɗin nan. Abin da ya sa suka ba mu wannan reward ɗin na challenging saboda wannan kowa ɗin da muka je wasan nan da muka buga wanda har na yi nasara a guda ɗaya. So shine wannan, shi ake kira challenge. Gashi nan sun za su bani guda 60K, 6K kai. Gashi nan, saboda haka zan shiga na yi claiming, sai na yi claiming. So nan wajen da aka saka, to gashi nan na dai yi claiming ɗinsa. Kun gani na ƙara point ɗina zai ƙaru. Sannan kuma ga purifying ɗin Terra ɗin da ne, gashi nan ita ma, shi ma sun bani guda point guda 8,000. To haka za ka dinga zuwa kana yin irin waɗannan task ɗin. So kamar yadda kuke gani, sannan kuma ga daily kowa season participation. To wannan season participation ɗin ana fara shigarsa da ƙarfe 3 ne, ƙarfe 4 na asuba zuwa ƙarfe 10 na safiya. So ban yanzu zan je in shige shi domin in nuna maka yadda za ka je ka yi participating a wannan season ɗin. Shi abin da ake buƙata, sannan ga challenge nan wanda na yi claiming yanzu. Abin da ake buƙata, za ka iya ƙara yin claiming idan ka yi wasa guda 10. Ma'ana a wannan season ɗin nan na kowa, in ka je ka yi wasa aƙalla ya kai guda 10. Kun gani nan na yi guda biyar ne a yanzu. So bari na koma na je na ƙarasa guda biyar ɗin domin in nuna maka yadda za ka dawo ka ƙara yin claiming. Sannan wannan grand kowa grand prize ɗin nan, shi wannan ba shi da, ba zai yiwu ka buga shi ba sai kana da ARG.
To kuma aƙalla ana buƙatar ARG guda 200. To saboda haka ni kuma guda ɗaya ne, uku ne da ni ne amfani da biyu, saura guda ɗaya. Saboda haka wannan wasan za mu bar shi. Kawai mu dawo mu ƙara buga wannan ranking battle ɗin nan inda suka nuna mana aƙalla muyi wasa guda 10. To dai na yi dai guda biyar dai. Shi ya sa ma na je na yi claiming ɗin wayancan. Yanzu guda biyar suka rage. Saboda haka yanzu gashi nan zan zo na ƙarasa guda biyar ɗin. Kar ka manta, duk sanda za ka haɗa match suna nuno ma wannan alamar abun nan da yake yin baya, to kai maza ka danna. Saboda idan ya gama wucewa su za su yi punishing ɗinka. So a nan wajen za ka zaɓi katin da kake buƙata, sai ka yi maza ka duba wanne ne mai babban lamba, sai ka zaɓa. Daidai kusan ma gaba ɗaya kwali kusan ma dukkansu ɗaya gaskiya. So bayan ka zaɓa katinka, so gashi nan zai lala, ita da kanta za ta lala. To yanzu ni ne attacker, ta bani a matsayin attacker. Saboda haka na zaɓi, gashi nan na zaɓi katina na saka. Koyaushe ƙaramar lambar ka ka dinga ɓoye ta. Kun ga anan na ɓoye ɗaya daga can gefe, sannan na ɓoye biyu daga ƙasa saboda su ne mafiya rauni. Yanzu yana gani idan da ba wannan na ɗauko ba, to kun gani gashi da yake babban lamba ce da shi, shi kuma sai ya sa mun shida a ɓangaren biyar ɗin nan. To kun ga yayi dominating ɗina a nan. To haka haka dai za ka dinga zuwa ka buga wasan. To kai tsaye bari in zo in buga wasa na ƙarshe wanda gaskiya daga shi ba zan ƙara buga wani wasan ba. So saboda na yayyanke ma a haka bidiyon sosai saboda yayi tsayi sosai. So kai tsaye gashi nan ina haɗa wasan, sai in zaɓi wanne kati nake buƙata a nan kamar yadda na nuna maka a baya. So gashi nan ni zan zaɓi, ina duba wanda yake da ƴar babban lamba ne. So gashi na zaɓa. So gashi nan zai yi mun connecting ɗin match ɗin. So gashi nan match ya haɗu kamar yadda kake gani. A nan wajen gashi ni ne defender, shi kuma shi zai fara kai attacking. To kamar yadda kake gani yanzu zai fara kai attacking. Gashi nan ya saka mun. Kun ga shi ma a nan wajen sai ya ɓoye raunin lambarsa mafi rauni, waccan ɗaya sai ya sa ta a can gefe. To ni ma gashi na ɓoye lamba ta mafi rauni daga nan, na saka ɗaya daga loko kamar yadda shi ma ya saka a can. To in dai ba yana da bakwai ko shida ba a nan wajen, ba zai zo ya danne ɗan wasan nan nawa ba. So kamar yadda kuke gani gashi nan dai yana da shidan kuma ya danne ɗan wasan nawa. So abin da nake so ka fahimta shine kawai ba ruwanka da ka yi winning ko ba ka yi winning ba, babu ruwanka. Kawai abin da ake buƙata shine kawai kai dai ka buga wasa, aƙalla ka buga wannan kowa ɗin challenge ɗin nan, aƙalla ka buga shi sau 10 wannan season ɗin, ka buga wasa guda 10. So a zama ɗaya kuma za ka iya buga. Gashi nan ma kuna gani ni wasan ba kyau yake mini ba. A ƙarshe dai dole zai yi nasara. Sannan kuma ni za a bani reward ɗina tunda na riga da na yi participation. Gashi nan dai wannan dai kusan shine dai ƙarshen wasan. A kai tsaye yanzu za mu je, zan koma kan wannan ɗina a can kan wallet ɗita domin mu je mu gani point ɗina ya ƙaru ko kuma bai ƙaru ba. To kai tsaye dai bari wannan wasan ya ƙare. To gashi nan wannan wasan ya ƙare. To nan kamar yadda kake gani wallet ɗita ce nan, abin da na yi claiming ne ɗazu. Sai ka taɓa in game task. So kun gani gashi nan challenging ɗin nan wanda ya rage mana wasa biyar. Gashi nan sun samun zan iya claiming ɗinsa. Kun gani yanzu ya kai wasa 10, 10 over 10. So sai kai ƙara yin claiming. So sai su baka gashi nan point aƙalla 6,000 kamar yadda kake gani nan wajen. Ɗazu ai 5 over 10 ne, ma'ana tun da wasa biyar ne. So yanzu kuma na zo na je na ƙarasa wasanni guda biyar ɗin. Kar ka manta dai yanke wasannin ne saboda za su yi tsayi sosai. To wannan shine yadda za ka je ka dinga samun shi wannan point ɗin da yawa. Saboda ita ce hanya ɗaya wadda za ka tara point da yawa kafin ya zama na cewa an gama. Saboda yawan point ɗinka, yawan coin ɗin da za a baka. So inda Universe suka zo da adalci kenan, ba kamar ragowar project ɗin ba gaskiya. So yawan point ɗinka, yawan abin da za ka samu. To wannan shine dai a game. Sannan kuma sai ga special case nan. Shine shi kuma nan wajen gashi nan sun ce mun idan na je na yi following ɗin waɗannan abubuwa za su bani 6,000. So shi ma dai gashi nan za ka je ka yi following, gashi nan sun bani 6,000 ɗina a nan wajen. Zan ƙara yin claiming ɗinsa. Sannan kuma sai ga ɗaya task ɗin nan shi ma wanda shi ma za su bani 6,000, shi ma na je na ƙara yin claiming ɗinsa. So kamar yadda kuke gani gashi nan zan ƙara yin claiming ɗinsa, sai ka yi refreshing. In ma bai nuna maka reward ba, sai ka taɓa wajen refreshing ɗin nan. So wannan shine dai kamar yadda kake gani yadda na haɗa wannan point ɗin na mai matuƙar yawa a lokaci guda ɗaya, kuma kai ma za ka iya haɗa. Ka gani ya zama 46,000, da kuma fa ina 5,900 ne ko 600.
So amma iya yau na haɗa kimanin point 41,000. So wannan dai shine yadda ake zuwa a samu tara point da yawa. So gashi nan kamar yadda kake gani dai, daga 5000 zuwa 46,000. Sannan kuma waɗanda network yake ba su matsala za su iya yin amfani da VPN. Su yi amfani da VPN saboda wannan VPN ɗin zai taimaka musu wajen tsayan musu da network ɗinsu. Ko da wajen check in ne, za ga yana sama "wallet not connect" ɗin nan. So wannan hanyar za ka bi. Na gode dai da kasance tare da ni, sai mun haɗa wa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.